To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya a inda ta tambaye shi isar su lafiya, sannan ta ɗora da tambayar Dija. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Na kira addar tasu ya fi sau nawa bana samun ta. Allah dai ya sa lafiya. Manga ya saki ajiyar zuciya, uwa kenan. Ita ce mafi kusanci da zuciyar 'ya'yanta. Gashi dai har ta ji a jikinta Dija ba lallai ta zama tana lafiya ba. Ba komai Hajiya Mama. Sai dai tana buƙatar addu'a don tana kwance an yi admitting ɗinta a hospital. Amma dai alhamdulillah. Cikin hukuncin Ubangiji da sauƙi. Maimakon ta shiga ruɗani kamar yadda Manga ya hasashe, sai ji ta ce Ubangiji Allah ya bata lafiya ya sa kafara ne. Zuwa gobe idan yanayin jikin nata ba afuwa, insha Allah zan biyo flight. A kuma ci gaba da addu'a, ba a ja da hukuncin Ubangiji. Cuta da mutuwa duka lamarin Ubangiji ne. Shi ya saukar da cuta ya kuma samar da maganinta. Manga ya saki ajiyar zuciya yana gaskata ƙarfin imani na surukar tasa a zuciyarsa. Shi yake ganin girmanta a koda yaushe. A hankali ya ce, na gode Hajiya Mama. Idan ta farka zan haɗa ku a wayar. Allah ya farkar da ita lafiya ya sa mu ji alkhairi. Allah ya musu albarka, Allah ya muku albarka gaba ɗaya. Amin, Manga ya furta yana disconnecting wayar. Sai da ta kashe wayar sannan ta dubi Shattu da duk nutsuwarta ta tattara ta akan Hajiya Mama. Tana jiran ƙarin bayani. Ki kwantar da hankalinki, Mamma ba mutuwa ta yi ba, tana dai kwance ba ta da lafiya. Mafarkinki kuma insha Allah ba zai zama gaskiya ba. Shattu hawaye ne ya sake zubo mata, gaba ɗaya hankalinta ya fi ɗazu tashi. Tunda ta ji Mamma ba lafiya, hankalinta ba zai taɓa kwanciya ba. Har sai Mamma ta samu lafiya. Hajiya Mama cikin zafi ta katse ta. Ba na son sakarci, kin ji ko? Menene abin kuka? Wa ya ce miki a yanzu kukanki take buƙata? Idan kika ci gaba da yi min kuka, tafiya ta zan yi wajen ta na barki. Dama dalilin ki zan zauna ban tafi ba. Sai na ji yadda ta kaya gobe tukunna. Kuma ki tashi ki je ki nemi abinci ki ci kafin ki samu wani tashin hankali. Ai haihuwar guzuma ya kwance uwa kwance. Tablet ɗin abortion ɗin da ta sha bai tashi yi mata aiki ba sai cikin dare. A mugun razana ta farka, hannunta damƙe da mararta da take jin tamkar za ta dare. Cikin tashin hankali ta fara dukansa tana kiran sunansa. Shi ma a ɗimauce farka yana duban yadda take murƙususu. Imran, help please, ta faɗa da karaji. Ya yi saurin miƙewa yana tayar da ita. Ganin shegiyar rigar baccin da take jikinta ya sa shi saurin zaunar da ita. Ta miƙe da sauri don ta ma kasa zama. Shi kuwa ƙoƙari yake ya suturce mata jikinta. Ganin duk ta ruɗe ya sa shi zura mata hijabi kawai. Ya sunkuce ta cak, a guje suka fita compound ɗin gidan. An sha gwagwarmaya sosai a asibitin kafin cikin ya fita. Sannan aka yi mata wankin ciki, aka ba ta hospital gown ta sa. Don rigar ta yi kaca-kaca da jini. Tana kwance a kan gadon ya shiga ɗakin idanunsa a kanta. Yana mamakin yadda ta zabge lokaci ɗaya. Sai ga shi yau dai ya ga zallar muninta. Don bai taɓa ganin ta ba makeup ba sai sau ɗaya. Shi ma bata kai haka lalacewa ba. Ya zauna a gefenta yana kallon asalin gashinta. Ashe wanda yake gani duk gashin doki ne. Sai ya ga nata na ainihi wanda ba zai fi nasa da kaɗan ba. Ya dai taɓe baki yana zama a gefe ya ce, ya jikin? Cikin kunyar kanta da yanayin da ya same ta yanzu na bayyanar ainihin halittarta. Ta shiga kau da kai. Mu tafi gida Habibi. Wallahi ina son hutawa. Ya girgiza kai, sun ce ba yau ba. Ba ma wannan ba. Za su yi miki planning ɗin da kike so. Sun ce a tambaye ki zaɓin wanda kike so. Zura masa ido ta yi kafin a zuciyarta ta ce, ina. Ai wallahi gida zan tafi. Ba zan zauna ka dinga ƙare min kallo ba a haka har sai ka gano muni na. Murya a sarƙe ta ce, planning daga baya ai sai mun zo a yi. Ni na fi son saka min implant. Ya taɓe bakinsa. Ta lura sosai da wani irin kallo da yake jifanta da shi. Abin da yake ɗaga mata hankali. Cikin iko da izzar Kaliku Mamma ta farka. Idanunta akan dandazon likitocin da suke tsaye a kanta su kusan 10.
Tana ganin sanda suka fara faɗin alhamdulillah. Suna mamakin yadda suka samu nasara haka. Dan da har sun cire rai. Ni kuwa na ce Allah ai maji roƙon bawa ne. Hajiya Mama da Shattu da duk wani wanda yake da kyakkyawar alaƙa da Mamma. Ranar bai yi bacci ba. Addu'a suka kwana suna yi wa Mamma da fatan samun lafiya. Tabbas na ga tasirin addu'a da girman Ubangiji. Bayan an gama kintsa ta sannan suka tura ta zuwa ɗakin da za ta huta. Sai lokacin Manga da Basira suka san ta farka. Da sauri Manga ya ƙarasa wajen idanunsa cikin na Mamma da take sakar masa kyakkyawan murmushi. Wanda kana ganin sa ka san na tsagwaron ƙarfin hali ne. Kawai likitoci ne da malaman jinya. Sai gani suka yi Manga ya durƙushe ya kai goshin sa ƙasa ya yi sujjada. Gaba ɗaya wurin sun gaskata da girman soyayyar Manga da matarsa. Dariya kawai ake masa, musamman ganin yadda yake hawaye hannayensa a sama. Ya miƙa godiyarsa ga Jalla wa'azza. A Amenity aka ajiye ta, hannayenta cikin namijinta. Nurses suka zo za su ɗaga ta. Da sauri ya tsayar da su da kansa ya zaunar da ita ya jinginar da ita a jikinsa. Yana shafa bayanta. Ita kuwa ta yi lamo a jikinsa cikin shauƙi da tsananin son mijinta. Suna fita Basira ita ma ta bi su bayan ya miƙa mata key ɗin gidansa na Maiduguri. Ki je ki yi breakfast sannan ki haɗo mata kayan da za ta buƙata. A kunyace ta amshi key ɗin ganin yadda ya rungume Mamma da tsam. Tamkar wani zai ƙwace masa ita. Suna fita ya raɗa mata a kunne, "I love you Dijana. Tabbas da wani abu ya same ki, ban san ya rayuwata za ta kasance ba. Dole ne ya azumi 3 na godiya ga Rabbil Izza." Murmushi ta yi tana wasa da fingers ɗinsa. Shi kuma ya ciro waya yana kiran layin Hajiya Mama. Bugu ɗaya ta ɗauka alamar dama a ƙage take ya kira ta. Ba tare da ya yi magana ba ya kanga wa Mamma wayar a kunne. Cikin kasalalliyar murya ta ce, "Assalamu alaikum." Hajiya Mama bata san sanda murmushi ya subuce mata ba ta ce, "Alhamdulillah ala ni'imati addarsu ya jikin naki." Mamma ta yi murmushi cikin kasalalliyar murya ta ce, "Alhamdulillah. Wallahi na ji sauƙi mama, ina Shattu?" Hajiya Mama ta miƙa Shattu wayar da take jin tamkar ta fuske. Tana sa a kunne cikin dariya ta ce, "Mamma kin warke?" Dariya ta yi ta ce, "Insha Allah Shattu. Allah ya sa dai baki saka damuwa a ranki ba kin san." Sai kuma ta yi saurin katse magana ganin idanun Dada a kanta. Ta ƙarasa da komai na Allah ne. Shattu ta ce, "To mamma, har na ji daɗi, Allah ya baki lafiya. Idan Hajiya Mama za su taho an jima zan biyo su." Da sauri mamma ta ce, "A'a, kada ma ki fara. Kin manta abin da na ce miki?" Kamar ta yi kuka ta ji mamma ta ce, "Miƙa wa Hajiya Mama waya." Tana bata Shattu ta fice tana hawaye. Ita haka kawai dalilin wani ciki ana ta ganin mamma. Cikin jin haushi ta kai wa cikin duka. Ladan janyowa da kai ka hana ni ganin uwata. Da ƙaton kanka kamar na babanka. Sai kuma ta riƙe baki, "O ku ji shashanci na. Ko a ina na ga kan nasa?" Ta saki murmushi kawai tana shigewa kicin ɗin. Zaburar da cikin yayi. Acici, na san yunwa yake ji. Ko kuma dan na masa ɗan wannan dukan ne? Yaro baka sha duka ba sai ka zo duniya tukun. In rama duk abin da ubanka yi min a kanka. Tana gani Hajiya Mama suka tafi, ita kuma aka barta da iya shugabar ma'aikatan cikin gida. Haushi ne ya kama Shattu. Ta leƙa ta windon motar ta ce, "Kuma wallahi Hajiya Mama, kafin ku dawo sai na shanye duka kayan zaƙin gidan nan. Ba dai kin hana ni ba?" Hajiya Mama ta ware ido kafin ta ce, "Au taɓargazar da zaki yi kenan. To na san maganin ki, mu je cikin gidan." Shattu ta wuce tana tura ciki. Da har mamakin girman cikin yake ba wa Hajiya Mama. Kamar ba cikin fara ba. Ya yi girma sosai, ga Shattun ta sake buɗewa. Hajiya Mama ta ce Allah ya raba lafiya. Sai da ta kwashe kaf kayan zaƙin gidan tas. Ta kuma kira masu aiki ta ba su dokar kada wanda ya ba Shattu kayan zaƙi. Sannan ta tafi. Alhaji Babba, baban su Mamma da za su tafi tare. Sai dariya yake mata ita da Shattun da take ta sake tunzura Hajiya Mama. Kuka ta zauna ta dinga yi a falon kamar yarinya. Sai watsi take da trofilo ɗin falon. Masu aiki sai dariya suke mata suna faɗin Shattu danja. Kamar yadda suka ji Hisham yana gaya mata. Isar su airport ɗin ke da wuya, suka tari taxi suka nufi asibiti. Bayan sun gaya direban sunan hospital ɗin.
Tare ne ya fito harabar hospital ɗin bayan sun sanar da isowarsu ta cikin waya. Sun tarar jikin nata da sauƙi.
Sai dai har yanzu numfashinta bai koma normal ba. Tana yi tana hutawa. Hajiya Mama da Alhaji Baba sun tausaya wa ɗiyar tasu sosai. Musamman ganin duk juriyarta an wayi gari zuciyarta ta kasa. Dama duk cikin 'ya'yansu ta fi kowa haƙuri. Alhaji Baba ya dubi Manga bayan sun fita ya ce, "Ina son ganin doctors ɗin nata domin na ji ainihin abin da yake damunta. Idan kuma ba matsala zan fitar da ita waje ko Egypt haka ko Germany." Da dai girgiza kai, "Ba komai Alhaji Baba, amma kamar hakan nauyi na ne. Kuma ko baka faɗa ba na yi niyyar aikata hakan. Sannan matsalar dangina ce musabbabin wannan ciwo nata, ba zan ɓoye maka ba." Nan ya shiga ba Alhaji Baba labari. Kafin a gama bashi labarin gaba ɗaya ransa ya ɓaci. Cikin wani yanayi ya ce, "Ashe har yanzu jahilcin nan ba zai kau daga zuciyar Malam Bahaushe ba? Me laifin yarinyar da ta auri ɗanki ko ɗan uwanki? Sannan kuma me yake jawo wannan muguwar tsana da gaba ta dangin miji da suke tsangwamar mutum bai ji ba bai gani ba? A nawa tunanin jahilci ne da hassada da kuma jayayya da lamarin Ubangiji. Haka ne ma kina ganin Allah bai iya ba da ya ba wa ɗanki mata, ko kuma bai iya ba da ya ba wa ɗan uwanki mata wance. A wannan zamanin fa ba dama a ga mace tana zama da mijinta lafiya. Sai a ce ai ta mallake shi, ta asirce shi, alhalin ba a san mizanin haƙurinta akan shi mijin ba. Ya kamata mutane su farka a daina jayayya da hukuncin Ubangiji. Sannan ka yi haƙuri Manga, an zo gabar da ya kamata 'yan uwanka su san Dija tana da gata. Sannan karamci da kawaici na mahaifiyarta ya sa nake ɗauke kai, nake haƙura kamar yadda ta so. Idan ban da haka da tun na nuna danginka ina son yarinyata. Don duk cikin 'ya'yana ba na biyunta a biyayya. Zan ɗauke Dija zuwa gidana har sai ta samu lafiya. Sannan kuma sai maza daga zuri'arku sun zo an zauna. Don bana fata na wayi gari a ce zuciyar Dija ta buga dalilin kyara da tsangwamar danginka. Ba kuma don komai zan yi haka ba, sai don kanku kai da Dija. Su sakar muku mara su bar ku ku shaƙata, ina dalili? Shekara da shekaru a yi ta yin abu kamar cin ƙwan makauniya." Manga shiru ya yi ba don zuciyarsa ta amince a tafi masa da Dija ba, sai don baya son jayayya da surukinsa dattijon arziki. Da duk abin da ake bai taɓa magana ba sai yanzu da tura ta kai bango. Alhaji Baba ya dafa shi yana murmushi ya ce, "Kada ka damu, ba raba ka zan yi da Dija ba. Asali ma sashe guda zan baku a gidana kafin mu ga abin da hali zai yi. Sannan kuma ka gaya su Imran ba ta da lafiya." Dada ya girgiza kai, Alhaji Baba ya ce, "Hakan bai dace ba, ka yi ƙoƙarin sanar da su su zo su duba ta. Ko ba komai uwa uwa ce, kuma ita kanta za ta so ta gansu yanzu. Allah ya muku albarka gaba ɗaya." Amin Manga. Hankalinsa ko yanzu ya kwanta jin sashe guda zai ba su da Dija. Ba su bar gun ba sai da kuwa Dada ya kira Ammar ya sanar da shi. Cikin tashin hankali Ammar ya ce yana nan tafe ko zuwa dare idan ya samu jirgi. Ya kira Imran ya gaya masa. Imran sak yayi. Zuciyarsa na bugu ya ce, "Please don't hide the truth. Ka gaya min idan mamma mutuwa ta yi. Na shiga uku, ya zan yi?" Cikin tsawa Dada ya ce, "Idan mutuwan ma ta yi kai kana da asara ne? Ba dai ka zaɓi farin cikin wasu ba fiye da na mahaifiyarka? To na baka 24 hours. Duk abin da kake ka zo ka ganta. Ba ta da lafiya kuma umarni na baka." Daga haka ya yanke kiran ya bar Imran da waya a hannu. Hawaye na bin kuncinsa.
Zuciyarsa na wani irin bugu da ƙarfin gaske. Tamkar za ta buɗe ƙirjin ta fito. Da azama ya miƙe yana kallon Shahida da take kwance a gadon asibiti. Ya ɗauka key ɗinsa tare da furta, "Nigeria is calling." Shahida ta waro ido tana kallonsa. Cikin ɓacin rai ta kamo hannunsa. Idanunta cikin nasa kafin ta furta, "Habibi, yanzu Nigeria za ka tafi? Ka bari na samu sauƙi mana sai mu tafi tare. Wai shin ma me ake yi a Nigeria?" Zame hannunsa ya yi kafin ya ce, "Zuwa ta Nigeria ba shi zai hana ki samun lafiya ba. Mamma ce ba lafiya kuma Dada ya min umarnin lallai na tafi. Ko da ma bai yi min ba ya zama tilas na je na ga jikin mamma." Har ya kai ƙofa ya jiyo ta ce, "Zan sanar da Grace ta zo ta zauna da ke." Yana fita ta saki ajiyar zuciya, ƙirjinta yana matuƙar suya saboda tsananin ɓacin rai. Da sauri ta lalubi lambar Anty Amarya ta shiga danna mata kira ba ji ba gani. Ɗaga wayar ke da wuya Shahida ta sa mata kuka. "Ki taimake ni anti.
Wallahi kamar komai ya warware, ina hango tsanata a idanun Imran. Duk da bai furta ba, ina jin tsoro, anti. Yanzu ma fa Najeriya zai taho, wai mamma ba lafiya. Anti ta riƙe kanta, gashi time ɗin tana cikin dangin su. Ana ta sha'anin biki, ba damar ta yi wani abu. Ki yi haƙuri, zan san abin yi. Ba dai Najeriya zai zo ba, Allah ya kawo shi lafiya. Shahida ta kashe wayar ran ta ɓaci, don ba haka ta so ta ji ba. So ta yi antin ta san yadda aka yi ta hana shi zuwa Najeriyan gaba ɗaya. Bayan fitar Dada daga hospital ɗin, direct family house ɗinsu ya tafi, ransa a ɓace matuƙa. Dama.